Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya. Shiri da yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Idan masu kallo ba su manta ba dai, a jiya shirin ya fara tattaunawa ne akan wato ainihin noma a matsayin wani jigo da zai bunƙasa tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Haka kuma shirin naku ya yi wato ainihin babban kamu a inda muke tare da jagoran tashar New Africa TV Hausa kai tsaye a cikin wannan shiri wanda muka faro shi a jiya, kuma za mu karkare shi yau cikin yardar Allah. Muna yi wa Malam Umar Isa, jagoran wannan tasha ta New Africa TV Hausa, barka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu.
To, Malam Abdulaziz, muna godiya mu ma.
Masha Allah. Sai kuma Malam Ibrahim Hassan Damagun daga tarayyar Najeriya, shi ma jihar Yobe. Mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri a karo na biyu.
Na'am, barakallahu fikum insha Allah.
Masha Allah. Jama'a masu kallon mu, idan dai ba ku manta ba, a jiya shirin ya fara tattaunawa a inda muka ji menene ma shi karan kansa noma, muka ji kuma wato ainihin wane ne manomi, da kuma irin abubuwan da noma da kuma manomi suke da buƙatuwa zuwa a gare shi. Muka ji yaya ƙasar Najeriya ta kasance kafin ma samun man fetur, yaya noma yake a wancan lokaci. Haka kuma muka taho muka gangaro har muka ji yadda matsaloli suka fara shiga cikin harkokin noma, a inda muka ji matsalolin da harkar noma ta samu daga ɓangaren gwamnati. Yau kuma shirin zai ɗora a inda za mu ci gaba. Sai dai kafin nan muna bayyana muku lambobin wayar mu ta yadda za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin bayar da taku gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. Lambar wayar tamu ita ce kamar haka: 00249183434688. Haka kuma za ku iya bibiyan mu shirye-shiryenmu waɗanda suka gabata ko kuma bidiyon shirye-shiryenmu a adireshinmu na YouTube, wato New Africa TV Hausa, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatin talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. To, na dawo kan jagora. Ba tare da na cika masu kallo da surutu ba, ina ganin kai tsaye ya kamata mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Gaskiya ne.
A jiya ɗan uwa Malam Ibrahim Hassan Damagun ya kwararo bayani akan yadda noma ya samu wato ainihin cikas ko kuma matsaloli daga ɓangaren gwamnatoci ko kuma mu ce 'yan siyasa.
Haka.
Ta yadda maimakon ya kasance kuɗin da suke ɗauka suna ba wa al'umma domin taimaka musu, da sun mai da hankali wajen taimaka musu wajen haɓaka harkar noma da suke yi, misali su ɗauki nauyin yi musu wannan noman ko kuma yin wato ainihin shige da fice na gonakinsu, da zai fi alkhairi a gare su. Za mu so mu ji daga ɓangaren ka, shin masu kuɗi, wato masu hannu da shuni, suna da wata rawa da suka taka wajen janyewar harkar noma ko kuma durƙushewar harkar noma a tarayyar ta Najeriya?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Masu kallo daga ko'ina a sassan duniya. To, a tambaya game da mecece rawa ko kuma gudunmawa da masu hannu da shuni suka taka, ko kuma shin akwai rawa ko gudunmawa da masu hannu da shuni suka wato ainihin bayar wurin dakushewa ko samun cikas ko kuma yin tafiyar hawainiya ko kuma ainihin koma baya ga sha'anin wato tafi da harkar noma a Najeriya da sassanta gabaki ɗaya. Idan muka kasa abin gida biyu, za mu iya cewa eh, kuma za mu iya cewa a'a. Sai dai amsar mu ta eh za ta fi ƙarfi, saboda shi karan kan shi noma akwai abubuwan da ba zai yi ba sai da su. Kamar yadda na fara ba da misali jiya cewa idan yau ni na ce zan harkar noma, ina buƙatar ƙasa, fili katafare inda zan ainihin wato
Wato gona ko gonaki da za
gona ko gonaki inda zan yi shuka. Sannan ina buƙatar kayan aiki kamar fatanya, Mota da abubuwa da dama, su iri, su taki, su maganin feshin kwari da sauran manoma da ko da ba ni zan yi ba. To kaga noman kala-kala ne, wato ɓangare-ɓangare ne. To kaga kenan ina buƙatar me? Dole sai da kuɗi.
Wato akwai abubuwan da in za a yi noma dole ana buƙatar kuɗi domin shigo da su.
Dole sai an shigo da su, da me za ka sai taki? A da inda aka fito ana maganar noma, inda aka fito a da can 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 duniyar da babu takin zamani. Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa jiya cewa wanda ya shuka gero ko ya shuka dawa, lokacin da aka yi sara, aka yi girbi, da aka girbe, aka yi jeni, aka ainihin wato kwantar da ita shukar da aka yi, bayan an yi kyala, an yanke wato ainihin Zangarniya, aka haɗa damma, aka kai gida, aka saka cikin rumbu ko ainihin rufewa.
girbi, Zangarniya.
Wannan karmamin idan dabbobi suka zo suka ci, za su yi badakala a kansa, za su yi rawa su tattaka shi, Sai ya gara da zago su zo su ci, sai wannan abun ya zama taki Kar ka manta, dabbobin lokacin da suke cin abun suna yin fitsari da kashi, duk taki ne a cikin gonar.
shi. a cikin wannan gonar.
To sai ya zamanto yanzu ana zamanantar da abin ta hanyar saka takin zamani. Shin da me ake yin takin zamanin? Shi ma abun dubawa ne. To ba tare da mun shiga wannan tafasil din ba, tunda ana magana ne akan su masu hannu da shuni, gudunmuwar da suka bayar wurin dakushewar harkar noma. To sai zamanto wannan harkar ta noma, idan yau mai kuɗi ya janye hannunsa daga cikinta, kaga ba maganar samun takin zamani. Saboda sai da kuɗi ake siya. Misali, in na ce zan iya zuwa gona in yi noma da kaina, ba mamaki ban da kuɗin sayan iri. Idan ina da iri, ba mamaki ban da ƙarfin da zan yi wannan noman da kaina. Dole sai na nemi Sai na nemi 'yan kwadago.
Akwai buƙatar mataimaka. Ko kuma mota wadda za ta yi aikin cikin sauri.
Wai ma dai a fara da kaɗan kaɗan, tunda ba ko ina motan take shiga ba. Hanyar wata gonar ko da keke sai ka ɗaga keken zaka shiga gonar. Da Balantana kuma mota.
Ballantana mota.
To kaga ashe kuɗi a nan masu hannu da shuni sun taimaka da yawa, musamman waɗanda noman ne yasa suka samu wannan dukiyar.
To malam, idan muka duba a baya zaka ga cewa duk gari idan ka je ka tarar da shi, zaka ga kamar yadda ake samun mai gari, a samu liman, zaka ga akwai sarkin noma.
Kwarai da gaske.
A irin wancan lokaci ba wa noman mahimmanci ne ba irin na yanzu bai sanya ake samun irin waɗannan abubuwa.
To ai abun takaici, kamar yadda na ba da karin magana jiya cewa wai abin haushi madadin kare ya ja nama, naman ne yake jan karen. Ai kaga abin haushi ya kare a wannan gurin.
Da gasken gaske.
A yanayin tun daga masarautunmu na yanzu, ba wai kushe su muke yi ba, a'a, sai dan misali ne zamu bayar. A cikin sarautu ka taɓa jin an ce a zo a naɗa wani sarkin noma? Ko da ana yi, to ba a manyan masarautu ba, sai dai watakila na ƙauyuka na can, saboda ana ganin nomar, ma'ana maganar da muke yi yanzu cewa an ajiye harkar noma a gefe, kowa yana da hannu a ciki, musamman manya, saboda duk inda aka zo aka tadda al'amari ya taɓarɓare, manya fa su ne ababen zargi farko. Tunda Allah ce mana wa idza aradna an nuhlika qaryatan
Na'am. Amarna mutrafiha.
Amarna mutrafiha fasaqu fiha fa haqa alaiha alqawlu fadamarnaha tadmiran. Haka Allah ya ce manya su suke lalata al'amari, shi ƙarami miskini inda aka tura shi can zai tafi.
Wato shi dan bi ne.
Dan bi ne. To saboda haka ko da a naɗin sarautu sai gari a ce dan masani ko kuma dan gani ba dan share fage ko kuma dan agalemi ko dan wani abu, amma dai sarkin noma wadda sarauta ce mai zaman kanta,
Mai kuma mahimmanci cikin al'umma.
An daina bikin naɗin sarautar sarkin noma sai a ƙauyuka can waɗanda har yanzu sai sun yi noma suke ci, amma waɗanda suka san daɗin bakin bayaro yanzu suka sha boko, suka sha siyasa, suka je suka yi siyasa su suka dawo ake ba su sarauta.
To malam, ko a madadin haka ne kuma suke rigirgen shiga hukumar kula da harkokin man fetur ɗanye da tatacce na
Yawwa, saboda suna ganin noman ba wani abu bane a tattare da su.
To ina ganin muna da wani akan layi. Assalamu alaikum. Barka da shigowa tashar New Africa TV Hausa a cikin shirin Farfajiya. To idan ana so a yi magana domin fahimta kuma mu yi a fahimta, a ɗan kashe akwatin talabijin ko kuma a kashe magana, ta haka ne za mu samu damar fahimtar juna.
To, ina jin da ana lafiya.
Masha Allah, alhamdulillah. Da wane muke magana kuma daga ina?
Kuna magana da Zubair Hashim daga ƙasar Libya.
Malam Zubair Hashim, barkanka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da warhaka, muna lafiya.
Alhamdulillah. To Malam Zubairu, ka ji maudu'in shirin namu na yau. Muna tattaunawa ne akan noma a matsayin wani jigo na wato ainihin bunƙasa tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Haka kuma ka ji yadda bakin namu suke ta kwararo bayanai. Akwai wata tambaya ko neman ƙarin bayani da ake da ita?
Muna da jinjina musu sosai, kuma muna jin daɗi sosai, kuma muna jin sosai da ƙafa.
Masha Allah. To muna godiya sosai, Malam Zubairu. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa. To Malam, ka kwararo bayani, sai kuma muka tafi amsa lambar waya.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
To a kusan dai abin da nake so in faɗa a nan a dunkule, a cure, a mulmule, cewa manya duk inda aka ce an samu taɓarɓarewa al'amari, tabbas a wannan janibin to za a iya mai da al'amari gare su na alhakin taɓarɓarewar wannan al'amarin, saboda su suke da komai na madafai a hannunsu.
Masha Allah.
Yau ko da cewa aka ga 'yan kwadago za a ɗauka, misali ni ɗan ranke ranke na zo zan nemi ɗan ɗibi ma'aikata, wani ya ga wani minista ya sa zai ɗauki ma'aikata, wurin wa zai tafi?
Na'am, wato
Zai ce ba zai je gona ta ba, don ba zai ce koshi ba, wataƙila iya kuɗin wahalarsa zan bashi. Amma ya ga minista ko sanata ko gwamna ya zo neman ma'aikata, ko ba komai zai shiga mota lafiya ya zauna.
To masha Allah, malam, muka baka zaka nome mana wannan fili ga baki ɗaya.
Gaskiya.
Bari mu kuma wajen dan uwa Malam Ibrahim Hassan. Malam Ibrahim Hassan da Bagun, kaji yadda Malam Umar ya kwararo da bayaninsa akan yanayin taka rawa ko kuma ainihin yadda ya kamata masu kuɗi su kasance a harkar noma, ko kuma irin rawar da suka taka a ciki. To idan muka kalli ɓangare na masarautu, waɗanda su ma jigo ne a cikin al'umma, kuma al'umma musamman ta arewacin Najeriya, wanda a Najeriya wannan yanki shine yanki mafi girma wajen yin noma, mutane ne masu ganin girma da kuma kima game da mutunci na masarautu. Kana ganin masarautu su ma akwai wani ɗan sake da suka yi wajen wato ainihin ɗan barin harkar ta noma har ta kai ga an samu kai yau a halin da ake ciki a ƙasar ta Najeriya?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Lallai kamar yadda kai wannan tambaya, dole ne duk inda ake za a samu ijabiyat da kuma za a samu salbiyat.
Wato nasarori da kuma faɗuwa.
wato Nasarori da kuma rashin nasara. Saboda idan ka duba yanayin ɗabi'a ta ɗan adam, a koda yaushe shi ɗabi'u biyu ne da shi. Kowane ɗan adam da ka sani yana da halayya guda biyun da Allah ya yi shi. Ya yi shi yana da hali mai kyau, sannan kuma ya yi shi saɓanin haka. So sannan kuma shi dukkan wani alkhairi da ka sani, Allah Subhanahu wataala shi yake ɗorawa al'umma. Saboda akwai hadisai da yawa da suka yi maganan cewa ku yi umarni da kyakkyawa ko ku yi hani da mummuna, ko kuma Allah ya ɗora muku shugabannin da ba san Allah ba. Har ma daga ƙarshen hadisin yake cewa sun mata da khiyarakum fala yastajabu lakum, sai malamanku su yi ta addu'a, Allah ba zai karɓa ba.
Subhanallah.
Saboda me? Yanayin halinku, yanayin shugabanni da Allah Subhanahu wata'ala zai iya ɗora muku. Abinda nake so in faɗa a nan shine lallai watan masarauta ita ne kusan masarauta ta gargajiya wanda ko da a Turanci ma kaga ba a canja masa suna. So traditional rulers ake ce musu.
Wato su ne tun asali.
Su ne tun asali Su ne ma tun asali ainihi abubuwan da su ne ma tun asali su ne jigo ma na tattalin arziki na ƙasa.
katin katin. Kenan za mu iya cewa tun kafin zuwan siyasa su masarautu suna da wata wato ainihin dama ko kuma wata rawa da suke takawa wajen tafiyar da jagoranci na al'umma.
Watan wannan maganan, in ban manta ba, akwai kissa ta Annabi Yusufa da haka ta faru da shi na shekaru 7 da sarkin wannan zamanin ya yi, aka yi shekara 7, za a yi shekara 7. Watan dai a taƙaice Annabi Yusufa ya shiga sijin, watan ya shiga prison. A lokacin yana so a fidda shi, Daga cikin mutanen da ya zauna da su, ɗaya da yake cewa na yi mafarkin tsuntsaye suna cin abinci a kaina, ɗaya kuma na yi mafarkin ina shayar da giya a ubangijina, watan ubangidansa kenan.
Shi sarki.
Annabi Yusufa da ya tashi sai ce idan kuka fito, sai Allah ya sa su wa'annan za su fita su bar shi a prison din. Sai yake cewa to idan kuka fita, idan kuka je ku ambace ni a wajen watan mai gidanku sarki. Su ambace shi saboda me? A samu a yi belinsa.
Wato wancan mafarkai da suka yi ya fassara musu ne kafin
Watan ya fassara musu, don ya ce ɗaya ga abin da zai same shi, wannan ma ga abin da zai same shi. To ganin hakan, lokacin da za su fito sai Annabi Yusuf yake cewa idan kuka je ku ambace ni a wajen Ubangijinku, shi sarkin, ku ce musu ga wani mai fassarar mafarki. A lokacin har ma malami suke cewa Annabi Yusufa ya nemi beli ne daga wajen wani ɗan adam, sai Allah ya bar shi, sai Allah ya mantar da su ba su faɗe shi ba, sai lokacin da Allah ya ga dama. Da Allah ya ga dama a lokacin ya so ya isar da saƙon da yake so ya isar, sai abu ya zo ya faru na ƙadiya, za a yi shekara 7 ana noma. Shekara 7 ɗin nan noma za a ringa ana tara kayan abinci.
Wato kayan abinci za su yi wadata.
Kayan abinci za su wadata. Shekara 7 kuma za a sake yi wanda babu abincin.
Za a shiga fari.
Mahallu shahid da yasa nake so na kawo wannan kadiyar, nuna maka cewa sarki ne a lokacin aka fassara masa wannan mafarkin, sannan kuma shi ne yake da mas'uliya na ya watan akwai wani abun da Tura suke cewa wai price control. So Yawa, daidaita farashi.
daidaita farashi.
A lokacin shi sarki shi yake da dama a wannan lokacin, don saboda da in yanzu ne ma da ya zama muna mulki na dimokuraɗiyya, za ka ga ƙasa kaza dimokuraɗiyya, ƙasa kaza dimokuraɗiyya. Amma da za ka ga continent na Afirka gaba ɗaya sarki ɗaya ne, gwamna ɗaya ne. Shi yake ruling gaba ɗaya Afirka gaba ɗaya, sai ka samu gwamna ɗaya ne, sai dai zai tura ciyaman wancan state, ya tura ciyaman wancan ƙasar. To wannan abin da ya faru ɗin, kaga yana nuna maka cewa kenan su masarauta su ne ma jigon ma ainihi noma.
Wato sai suka tsaya akan abun, suka tsara yadda zai tafi.
Sai suka tsara yadda zai tafi. To matuƙar masarauta ta bar abu na gargajiyanci, to matuƙar abun zai yi nesa da ita. Saboda ko yanzu duk wata masarauta da ka je ka samu, kaf masarauta duk arzikin sarki sai ka same shi yana da gona, kuma sai ka same shi ya taka ya je, saboda me? Ya raya wannan al'adar wannan noma na Hausa. To don haka kaga ashe
da a inda aka yi sanyi kenan wajen yi wa su sauran al'umma allura ko wajen yi musu kaimi wajen su tashi su ci gaba da harkar ta noma ne.
Matsalan da aka samu shine yanzu sai ya zama cewa yanzu duk ƙarfin mulki ya koma hannun 'yan siyasa. Yanzu ciyaman, kansila na local government ya fi sarki fawa.
To ina ganin bari mu tsaya akan kansila mu ji hutu, kana sai mu dawo mu dora akan inda muke. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Haka kuma a wannan rana shirin namu yana tattaunawa ne akan noma a matsayin wani jigo na bunƙasar tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimurin kasancewa tare da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, taken shirin namu na yau shine noma a matsayin wani jigo da zai bunƙasa tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Haka kuma shirin na tattaunawa ne tare da manya-manyan baƙi, a yanda muke tattaunawa da jagora ɗungurungun haihuwa da hanji na wannan gidan talabijin na New Africa TV Hausa, Malam Umar Isa Alfaruk, sai kuma wato ainihin bakon namu na biyu, Malam Ibrahim Hassan Damagun. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta karke. Sai dai kafin mu koma cikin shirin, za ku iya shigowa kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin bayar da taku gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambobin wayar mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka kuma za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a wato ainihin adireshinmu na YouTube, wato New Africa TV Hausa, ko kuma shi ma ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Ba tare da na cika ku da surutu ba, za mu koma cikin shirin mu kai tsaye. Malam Ibrahim Hassan, ka ɗauko bayani sai kuma muka tafi hutu, da fatan yanzu dai ka sha ruwa kuma bayani zai fi fita yadda ya kamata. Ka fara bayani akan yanayin yadda sarautu na wato ainihin gargajiya suka ɗauko da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa wajen harkar noma, sai kuma aka zo aka shigo da harkoki irin na siyasa. Za mu so mu ji a taƙaice yaya abin yake a yanzu haka.
To, kamar dai yadda na soma bayanin cewa watan shi dokar ƙasa ta ba wa kansila fawa da ya fi sarki ma fawa a siyasance.
Wato a siyasance shi kansila ya ma fi sarki matsayi da
Kansila zai iya sauke sarkin gari. So kaga wannan fawan da aka bayar sai ya zama cewa in har ba ku samu shugabanni na gari masu kishin ku ba, to zai zama cewa duk abin da ake yi ba za a samu ci gaba matuƙar ba ku samu mutumin da yake son gargajiya ba, yake son ci gaban al'umma ta harkar noma ba, to za a samu tasgaro. Kamar yadda dan uwa Malam Umar yake faɗa, yake cewa yawanci 'yan siyasa yawancinsu watan 'yan gata ne wanda ake ɗaukan su ba manoma ba ne, ainihi ba a ƙauye suka tashi ba. Za ka ga mutum ne an zaɓe shi ya zama babba a sama, so zai je ya yi shekara da shekaru a can, to sai ya yi ƙoƙari ya sa ɗansa ya yi karatu, sannan sai ya zo ya maye wannan gurbin nasa. Kaga shi bai san ma al'adar ma ƙasarsa.
Wato al'amarin ya zama kamar wani gado ke.
Ya zama kamar wani, kaga bai san ma al'adar ƙauyensu ba. Ta in ya zo shi ma ƙauyensu zaka ga har ma ya soma rashin lafiya, ya dan soma shan ruwan ƙauyen, za ka ga ya soma wani zazzaɓi, sai a yi maza a ce a yi maza a mai da shi saboda kar a samu matsala.
In ya fara wayo kuma sai ya zo da kansa da mota fi ya irin shiga shantin kadangare da ake cewa.
To kaga irin wannan abubuwan, dan akwai bana mantawa wa'insu irin wannan kadiyar ta taɓa faruwa, wa'insu yara an zo da su irin kamar sallah da ake kasan idan lokacin sallah ta yi babba za a kawo yara gida hutu. To sai suke cewa da aka kawo su, sun taso ne daga irin Abuja. So an kawo su ƙauyuka, aka yi sallah da sati ɗaya sun ga shiru.
Sai suke tambayan mahaifinsu, "Baba, yaushe za mu koma Najeriya ne?" So kaga yanzu wannan da suke tambayan, "Baba, yaushe za mu koma Najeriya?" shi ya ɗauka Abuja ne Najeriya. So yanzu ana yana ji ana cewa can ƙauye ɗin, yana ga kamar ko wata ƙasa ne daban.
Ta daban, saboda bambancin yanayi na guri da yake.
Kaga bambanci. To yanzu wannan taya zai zo a yi ruwan sama ya ce a ɗauki sungumi da iri a je a yi shuka? Kaga ba zai yiwu ba. Lokacin da kuke cewa noma noma, zai ce ma meye noman ne? Shi ya yi tsammani flowers ne da ake shayar da su a cikin gidansu, kuma al'amarin ba haka
wanda ake ado da shi. To ina ganin daga batun fulawan nan bari mu koma wajen jagora, don bakin sa tun ɗazu yake motsi.
Na to, insha Allah.
Malam Umar, kaji yadda ɗan uwa Damagun ya kwararo. Idan muka duba ƙasar Najeriya a da, ƙasa ce wadda ɗungurungum kacokam take tsaye da ƙafafuwanta akan harkar noma, take fitar da shi domin ta riƙe kanta da shi bayan ta ciyar da cikin gida.
Haka.
Yau an wayi gari Najeriya ana shigan mata da abin da ya shafi harka irin ta shinkafa, kai har ma da abin da ya danganci kiwo, wato kamar nama da kuma kamar kaji, ana shigo da shi daga wasu ƙasashe domin cike gurbin da aka rasa a cikin ƙasar. Shin kana ganin hakan wani tasgaro ne ko ƙalubale da yake tunkarar ƙasar ko kuma tattalin arzikin ƙasar gabaki ɗaya?
To ai Hausa suka ce wai an ce da makaho je ki ba rami, ya ce in ba rami me ya kawo zancensa? Ce saboda ka ba inda zan motsa, ina nan. Sai Allah ya kawo nagari. Ai tun da aka yi zancen rami, akwai ramin kenan. Saboda haka akwai abun kunya ga ƙasa irin Najeriya a ce wai a idon duniya yanzu har yanzu ana wai sai an yi fatauci na kayan abinci daga ƙasashen ƙetare an shigo da shi sannan 'yan Najeriya za su rayu. Alhali a cikin jihohin da Najeriya suke a Najeriya akwai jihohin da ma da irin noma suke wa kansu kirari. Kamar irin Kano misali, suna cewa cibiyar kasuwanci, center of commerce misali. Irin su Zamfara, farming is our pride, noma shine abin alfaharinmu. To ina noman yake? Irin su jihar Kebbi kaɗai, idan aka inganta noma a jihar Kebbi za ta iya ba Najeriya shinkafa kakaf Wadda za ta ci.
wadda za ta ci. To mala, idan muka duba a jiya ka yi mana bayani akan dalar gyada da ake yi, wadda ake yin ta a garin Kano, a ɗiba a fitar da ita, domin yau an waye gari wannan fili da ake dalar gyada ko dalar yashi ba a yi, sai koyon mota da wasu abubuwa. Kana ganin?
To ai shine na gaya maka, an riga an baro kyau tun ranar haihuwa. Wa'annan jigajigan jagorori, shugabanni, su ne suka taɓarɓarar da al'amura. Ya har Ai dama da akwai.
Kana ganin har wala yau dai akwai baikonsu a ciki?
Yanzu kamar kissar da Malam Ibrahim ya ɗauko cikin Suratu Yusuf, wa'annan ayoyin da shi Malam Annabi Yusuf ya zo ya fashin baki a kansu, yake cewa tazra'una sab'a sinin da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kuluna thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun yughathu an-nasu fihi yasrun thumma ya'ti, har ya kawo musu ainihin bayanin abin da zai faru. Kenan tun wancan duniyar noma abun a alkinta shi ne, a yi riko da shi. Ce duk abin da kuka noma ku bar shi cikin zangarniyarsa, bayan an ɗaure shi, an bai a sa shi dami, ma'ana An ɗaure shi, a sa shi cikin rufewa, a rufe, a bar shi a ajiye, saboda akwai wasu shekaru 7 da za su zo kuma wanda za ku ɗanɗana kuɗarku Na fari.
An damma shi. Na fari.
Sai ku dinga ɗauko abin da kuka noma kuna ci. Ashe noma tun inda aka fito tun duniyar da. Bari in buga maka misali daga cikin abin da zai tabbatar maka da cewa taɓarɓarewar noma daga manya ta samu asali. Me yasa ake samun matsala tsakanin manoma da makiyaya? Me yake kawo? Me dalili? Noma nake yi, kai kuma kiwo kake yi. Sannan ba turo dabbobinka kake cikin gona ta ba, a'a, sai an samu kuskure, ba a samu kulawa ba, yasa suke zuwa su ci. To wannan kawai sai ya sa a yi fada, a yi kisa.
Wanda yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke addaba ƙasar.
To me yasa shugabannin ba su magance matsalar ba? Yau idan aka ce makiyaya da manoma, har yanzu akwai ƙungiyar makiyaya, akwai ƙungiyar manoma.
Da abun ya zama kamar wani yaƙi na gaba da ya faru tsakanin masarauta da wata masarauta, yadda ake jin labari a ce an yi gaba ko kuma an yi faɗa ta gabar shekara kaza tsakanin kabila kaza da kabila kaza akan wata kadiya. To yanzu manoma da makiyaya suna akan wannan misali, to me yayi zafi? Kawai don ina noma kai kana kiwo, abinda idan hukuma ta tsawata ta ce kada mu sake ji, kada mu sake gani, muna da jejin nan, shikenan makiyaya hukuma ta inganta inda za a je a yi wannan kiwon inda aka ci gaba haka ake yi.
Ba tare da sun shiga gonakin manoma ba.
Ba tare da sun shiga gonakin manoma ba. Manoman na suna da 'ya'ya, in dai har an ɗauki abun nan da muhimmanci, kamar yadda na bada misali jiya cewa ƙasar Amurka wanda suka ci gaba, yadda suke ainihin wato zuwa su alkinta manoma, a musu komai na buƙatar rayuwarsu, ruwa, wuta da tsaro da makaman da za su riƙe, domin duk wanda ya killace guri yake rayuwa don samar da abin da zai ci har ya ciyar da ƙasa, baya son tashin hankali. To kenan don an ba shi makami ya kare kansa a cikin dokar dawa ba laifi ba ne, tunda hukuma ce za ta yi, inda an ɗauki abin da muhimmanci kenan. Makiyaya, ga gurin da za ku yi kiwon ku, tunda akwai taimakekeniya, kuma akwai abin da ake buƙata a gurin ku na nama. Ba sai an ce a je waje a ɗauko abin da an sa mai chemical, an yi waye, an dabaru don kai ya lalace ba, ga fresh.
A kwanakin baya idan muka duba yanayin yadda ƙasar ta taho, shugaban ƙasar ya ba da umarnin rufe iyakokin ƙasar tare da tsayar da shigar da dukkanin wani abu da ya shafi nau'in shinkafa cikin wannan ƙasa. Har ta kai ga an yi ta kai kawo da kuma kai ruwa rana tsakanin talakawan ƙasar da ƙorafe-ƙorafe gami da koke-koke. Me kake kallo a irin wannan mataki da aka ɗauka?
Ai na buga ma misali jiya. Nake ce maka duk ƙasar da duk al'ummar da ta wato ainihin dogara da ma'adanan cikin ƙasanta a matsayin lamba ɗaya jigo da zai riƙe doron ƙasar da abubuwan da suka shafi ƙasar, to ko dai son rai da tsabar son zuciya ko jahilci ko kuma ba su san ba su sani ba. Amma abin dogaro ga kowace ƙasa shine noma.
To malam, baka ganin shi wancan fetur da ƙasar ta Najeriya, ko mu ce hukumomin suka fi mai da hankali a kansa, abu ne wanda ya fi saurin kawo kuɗi, wanda kuma da wannan kuɗi ne ake biyan buƙatun talakawa?
Ka manta jiya na gaya maka cewa sauri baya kunu?
Na'am.
Me abun sauri? Ina za a tafi? Ai ba inda za ka je. Sauri, gaggawa daga shedan ne. Bin abu a hankali, sannu sannu a hankali, shine mutuntaka, shine ke bambance tsakaninka da dabba. Dabba ce za ta fita yanzu a guje ta fada ta tashi, ba ruwanta, ta dai tsira. Amma kai dan adam, me ya kai ka yin wannan abun? Kana da hankalinka. Ai tamyiz, abin da zai bambance tsakaninka da dabba kenan. Bari wani misali da wani malami yake bugawa, yake cewa duk al'ummar da ta tara abu huɗu, to ta shiga uku. To mu uku sau uku muka shiga, ko in ce al'ummar Najeriya ta shiga uku har sau uku, double stranded.
Ta shiga tara kenan.
Ta shiga tara.
To malam, ya za ta dawo ɗaya?
Suka ce, ba ni na faɗa ba, misali ne kan abin da suke faɗa, suka ce duk al'ummar da talakawanta wawaye ne, mabiyanta wawaye ne, shugabanninta maro abin nan azzalumai, masu kuɗi marowata, malamai makwaɗaita. Malamai makwaɗaita, masu kuɗi marowata, shugabanni azzalumai, mabiya wawaye. To duk al'ummar da ta tara wa'annan sifofi, to ta shiga uku sau uku, ta shiga tara kenan.
Wato an yi ta dambarwa kenan tsakanin su, babu wata.
Gabaki ɗaya za a dinga yadda kaga ana gara ƙwallo, haka za a dinga yi da al'amuran ci gaba na ƙasar har su lalace, iska ta yi gaba da su. To me laifi dan an ce an tare iyaka don ka ga me ka samu? Wai Inyamuri ya ga Bahaushe yana ta loda tuwo, yana ɗebo wannan, sai ce, "Bahaushe, tsaya ka ga me ka samu." Ma'ana ka sha ruwa, ka tsaya ka ga me ka cika cikin ka da shi, sannan ka nemi ƙari. Sai ka tsaya ka ga ƙasar ka, me kake da shi, me kake da shi zai wadatar da kai, zai wadatar da al'ummarka. Kana da ƙididdiga ta adadin mutanenka, kana da komai a tsare, to kuma kana da wannan abin da kake son ka basu, sai ka sa ka gani shin zai wadace su? In bai wadace su ba, meye dalili?
To malam, ina ganin kafin mu ji wannan dalili, bari mu tsallaka wajen dan uwa, domin shi ma na ga kamar akwai maganganu a bakinsa. Malam Ibrahim Hassan, ka ji yadda shi jagora ya kwararo mana da bayani. Idan muka kalli kiwo, ko kuma mu ce noma, kusan da shi da kiwo dan juma ne da dan jimmai. A ɓangaren kiwo, A wancan lokaci da Najeriya take riƙe kanta da harkokin noma, akwai fatu a cikin abin da Najeriya take fitarwa ƙasashen waje domin samun abin da za ta riƙe kanta da shi. Kana ganin a wannan lokaci da muke ciki, irin kiwo da ake yi na yanzu da kuma irin wanda ake yi a wancan lokaci ɗaya ne, ko shi ma an samu tasgaro a tattare da shi, ko kuma ci gaba ne aka samu?
To, idan aka yi magana kiwo ammatan, watan gamewa gaba ɗaya, to gaskiya kusan zan iya ce maka mafi alkhairin al'umma, kamar yadda Annabi ya faɗa, khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum. Da zarar abu kasan yana tafiya, to ƙarshen ta darajarsa yana ƙara raguwa ne. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi rayuwar mutum, saboda idan ka ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci abu, ba wai fa sama yake yi ba, daga sama ake gino shi sai ya yi ƙasa. Shi yasa kullum abin da nake faɗa, irin yanzu munasaba ya kawo zan yi tsokaci ga kai. Za ka ga samari da 'yan mata, za ka ga wai an rubuta "I am plus one", wai ni yanzu na ƙara ɗaya. To maimakon ka sa plus one birthday ɗin nan, to ya kamata ka ce minus one ne.
Maimakon ƙari kenan a samu raguwa.
Maimakon ƙari shine minus ne, saboda a koda yaushe numfashi ka ja guda ɗaya, ragewa kake yi. Duk abin da ka ci ragewa kake yi, saboda daga sama ka ɗauko za ka yi ƙasa ne.
Na'am. To ta yaya za mu kwatanta wannan tahowa daga sama zuwa ƙasa da irin yanayin kiwo da aka tsinci kai a ciki a Najeriya yanzu da kuma yadda kiwon yake a da?
Watan bari in gaya maka, ni ɗin nan in ce maka kusan mutakassis ne ko kuma mashhuri ne akan kiwo.
Masha Allah.
Saboda na shekara 5 ina cikin jeji wanda ɗanyen nono kawai da datsan hatsi, ko surfe babu, ake noma ake niƙawa buhu guda a zuwa ajiye mana. Daga mu sai dabbobi, bamu da abin da muke rayuwa sai shi. A wannan lokacin, ka gani dai yaro ne. A wannan lokacin shekara ina jin kamar zan ce maka 15 ko 20 da suka wuce baya. A wannan lokacin da nake kiwo, idan ka kwatanta da yanzu.
To ina ganin kafin mu tafi wannan kwatancen, za mu kuma tafiya hutun rabin lokaci.
Na'am.
Kana idan mun dawo sai mu ji yadda kwatancen zai kasance.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya, a inda muke tattaunawa akan noma a matsayin wani jigo wajen bunƙasar tattalin arziki a tarayyar Najeriya, tare da baƙi na musamman. Za mu je hutu, kada ku yi nisa daga akwatin talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat Da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimurin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Farfajiya. A inda a wannan rana muke tattaunawa akan noma a matsayin wani jigo na bunƙasar tattalin arziki a tarayyar Najeriya tare da baƙi na musamman. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin ba da taku gudunmawar, tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar wayar mu kamar haka: 00249183444688, ko kuma ku ɗauka kai tsaye a jikin akwatin talabijin ɗinku. Haka kuma za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a adireshinmu na YouTube, wato New Africa TV Hausa. A haɗe za ku yi rubutun kamar yadda yake a jikin akwatin talabijin ɗinku. Za mu shiga cikin shirinmu mu koma domin ci gaba da jin yadda abin yake. Malam Ibrahim Hassan, ka ɗauko mana bayani da kuma wato ainihin wani ɗan gajartaccen tarihi, sai kuma muka tafi hutu. Da fatan za a ci mana gaba da shi a daidai wannan lokaci.
Insha Allah. To wato a wannan lokacin, ina ganin lokacin da muke wannan gudanar da al'amura na kiwo, a lokacin za ka gane cewa albarkar da da ta yanzu da bambanci. Saboda yanayin al'umma, kullum abu yana tafiya, kullum darajarsa yana ƙara raguwa ne. Idan ka duba da faɗin jeji da na yanzu da bambanci. Su kansu dabbobin, yawansu na da da na yanzu da bambanci. Kamar yadda ɗan uwa Malam Umar ya yi bayanin cewa faɗa da ake yi na makiyaya da kuma masu gonakai, wannan baya rasa nasaba da saba shari'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya riga ya yi gargaɗin cewa kowa ya kiyaye watan abunan ɗinsa. Shi ya sa ma aka ce mai dabbobi da rana shi zai kiyaye dabbobinsa. Shi kuma mai gona da rana, mai gona zai kiyaye abunan ɗinsa, gonarsa. Shi kuma mai dabbobi da daddare ya kame dabbobinsa. Kaga da daddare mai dabbobi yana bacci. Da daddare. Da mai gona kai da rana yana bacci, da daddare yana bacci, mai dabbobi kuma da rana yana farke.
Wato musaya ce tsakanin masu kiwo da kuma masu noma.
Musaya ce tsakanin. To kaga wannan sabawan da aka yi shi ya kawo wannan matsalolin da ake yawan samu. Za ka ga mutum ya je ya yi hantsi eka kamar 1000, gona kusan kilomita 10, babu wani shinge da ya sa. Kuma ya bari. Gadararsa shine in an yi yana da ƙarfin hukuma. So yana da daman da zai iya abuna. To za ka ga shi kuma mai kiwo idan ya zo shi, iya ƙoƙarin da zai yi ya kiyaye dabbobinsa, dole sai an samu wani matsala.
Kasancewar yawan dabbobin.
Saboda yawan dabbobi. Saboda zai iya yiwa mutum ya koro sama da dabbobi 1000. Ya koro su. To yana can baya, wanda yake gaba kaga ba zai yiwu ya ce lokaci ɗaya zai, amma in mai gona yana nan akan iyakarsa, ya tare iyakarsa, duk dabbar da ta zo zai mata tsawa, to kaga dabbobi za su wuce lamin lafiya. In har aka bi shari'ar Allah, to za a zauna lafiya.
Wato wancan rashin kiyayewa da aka ya samo asali tsakanin manoma da makiyaya shi ya kawo
Shari'a ta riga ta tsara kowa ya kiyaye iyakarsa, ko wannan ya kiyaye, wannan ya kiyaye. To da aka saba haka, sai aka zo aka samu sabanin haka. To sannan ɓangaren kiwo da kake gani, dabbobi da idan ka duba muna da jejuka da yawa kusa da gari. Ƙaramin tarihi, ina jin a shekarun kan nan zaka iya ce a duk garin da kake a yanzu haka, shekara kana yaro zaka ji an ce har da irin kerkeci sun ɗan shigo cikin gari ko burra haka sun shigo sun yi barna a gonakai. To yanzu daga wannan wajen zuwa kilomita kusan 20 ko 40 ba za ka samu jeji ba.
Saboda duk ya zama gari.
Wajen ya zama gari saboda al'umma ta karu, so ko ina ya zo ya zama gari.
Sau da yawa idan yawan al'umma yana hauhawa a cikin mutane, akan sami yawaitar ayyukan da waɗannan mutane suke yi.
Najeriya ta samu yawan al'umma, ko mu ce tana cikin samun yawan al'umma, kasancewar ƙasa ce wadda take ɗauke da mutane masu yawaita aure na mata ɗaya, biyu zuwa har huɗu ma. Da wuya ne ka ƙirga gidaje 10 ba tare da ka samu gida biyu ko uku wanda yake da mata ɗaya. To wannan yawan da yake ƙaruwa, kana ganin cewa yawan mutanen ne ke ƙaruwa, yawan ayyuka musamman irin na kiwo da noma na raguwa, ko a'a suna tafiya ne tare?
Watan idan aka kawo magana na yawan hayayyafan al'umma, wannan bai da nasaba da kiwo. Wannan yawan hayayyafa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi, wannan duka shari'a ya riga ya yi magana a kansu. Har ma akwai hadisin da yake maganan cewa har zai zama cewa mutum ɗaya namiji yana matsayin kaman ƙididdigan irge mata 50 ne ko ƙasa da haka. To kaga idan aka yi wannan, kaga in muka ce ai saboda yawan haihuwa ko kuma noma ne ya karanci yasa aka yi hayayyafa, kaga maganar mu za ta ci karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma
Dama wato tambayar ita ce, shin idan mutane suna yawaita, to yawanci sana'o'in da waɗannan mutanen suke yi shi ma yana yawaita. Tunda misali da idan ina yi ni kaɗai, an haifi yaro a can gidan da can gidan da can gidan, dukkaninsu sun taso. Mai yiwuwa cikin waɗannan yaran in koya wa mutum biyu ko uku waɗanda su ma za su ci gaba. Kaga an samu ƙaruwa a cikin wannan sana'ar tawa. Haka wancan, haka waccan, haka waɗancan, haka waɗannan. Idan ka duba za ka ga cewa idan kowa ya ja nasa, mai yiwuwa yawan al'ummar ya sanya sana'o'in da ke cikin al'ummar su ma su yi gaba. Harkar noma shine muka ce su, shin jama'an ne ke karuwa, su kuma masu shiga harkar noma na raguwa ko kuwa?
Eh, kamar yadda muka ɗan yi shimfiɗa jiya, kamar yadda nake gaya maka cewa yanayin al'adu da kuma society mu ya riga da ya yi adopting wayansu mutane. Da in ka san a gidanku ana kiran babanka sarkin noma, to duk lokacin da Allah ya ɗauki ransa, to zai yi wahala a samu sarkin noman kuma a gidan. Sai dai a samu sarkin karatu.
Ya tsaya daga nan.
Sai dai a samu sarkin karatu ya tsaya daga nan. To a yanzu haka mu ɗin nan ɗalibai ne, ba mu wadda yake da burin yanzu haka ya koma ya je ya yanki hantsi. Sai dai kowa akan abin da ya karanta. Kai ka karanta harkar jarida, ƙoƙari kake ka je ka ɗabbaka ka zama wani mashahuri a duniya. Ni na karanta shari'a, ƙoƙari nake na je na zama wani mashahurin masanin shari'a a duniya. Ba wai a'a hadafinmu mu je mu, shi kansa wanda ya yi karatun noma, shi yanzu ƙoƙari yake yi ya je ya samu wani abunan dama ya fita ƙasar waje, ya je ya kula da wani ɓangare na fulawowi ko kuma na wani abu na daban. To kaga babu dukkanmu babu wanda zai koma ya je ya ɗabbaka wayannan abubuwan.
Wato burace-buracen sun ta'allaka kan wasu abubuwa na daban.
Yanayin burace-buracen, saboda mun riga da mun bar ainihi abun, saboda kuma saki al'adan nan. Al'adan nan, in aka ce ma al'ada, abubuwa ne da suke da alaƙa da rayuwar mutane.
To ina ganin kafin mu shiga wannan alaƙar za mu koma wajen jagora, domin shi ma na ga tun ɗazu bakin sa yake motsi. Jama'a masu kallon mu, kada da ku sha'afa, muna tare da ku a cikin shirin Farfajiya, inda muke tattaunawa akan noma, wato a matsayin wani jigo na bunƙasar tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Jagora, ka ji yadda ɗan uwa ya kwararo. Sau da yawa wasu mutanen, ko mu ce idan muka duba yanayin yadda al'umma ke rayuwa a yanzu haka, musamman a tarayyar Najeriya, duk da ɗimbin tarin cincirin dan himilin al'umma da ke cikinta, za ka ga akwai fahimta kala-kala daban-daban. Wasu mutane, ko mu ce mutanen da ke rayuwa a birane, kan ɗauki sana'ar noma kamar wata sana'a ce ta mutanen ƙauye kawai, su ba sa cikinta. Shin irin wannan fahimta na ɗaya daga cikin abubuwan da kan taka rawa wajen dakushe harkar ta noma?
Kwarai da gaske. Bari in buga maka misali wanda ya zo a hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na mutanen da suke cikin teku a jirgin ruwa da bene da kuma ƙasa. A zahiri so suka fi kusa da ruwa
na sama,
saboda su suke bakin gaɓar teku da kuma allunan jirgin ruwa. Kan fitowa kawai za su yi. Tare da cewa wayanda suke ƙasa su ne daga su sai ruwan, saboda allunan jirgin ne kawai tsakaninsu.
Kai tsaye.
Kai tsaye, amma da yake nauyin jirgin akwai nauyi, su suna ƙasa. To idan suka ji kishi, ya ya kamata a yi? Na saman ne za su ɗebo ruwa, ko kuma a'a, tunda sun fi su kusa da ruwa, kawai hudawa za su yi su ɗebo ruwan?
Idan aka kamfato ruwa aka ba su aka sha, kaga ciki lafiya baka lafiya.
Haka.
To amma idan suka ce ai kun fi mu kusa, kawai huda za ku yi ku ɗebo ruwan. Idan suka huda jirgin suka ɗebo ruwan, me zai faru?
Zai nutse.
Idan ya nutse, su da suka fasa shi kawai abin zai shafa, ko har da su na saman da suka ki ɗebo musu ruwan su ba su?
Haka. Za ta shafi kowa.
To shine misalin waɗanda suke dariyar masu noma a birni, cewa wane ɗan ƙauye ne, ko kuma a'a, ai hannunka kanta, kana warin kaza, a'a mu ai karatu kawai muka iya ko. To ai ko profesa ka zama, sai an zo ma da abin da baka san shi ba.
Sau da yawa sukan kalli biro su ba shi mahimmanci sama da wato ainihin garma ko fatanya ko wasu abubuwa na harkar noma.
Biro yana da muhimmancin da duk duniya babu mai kamar sa, saboda duk abin da za a yi dole biron nan shine dai alƙalami ba.
Na'am.
Shine abin da aka fara aiko ma'aiki da shi, karatu, karantarwa, ilimi, ilimi. Mun yarda da wannan. To shi gona noman baya cikin ilimin ne? Ai wani ɓangare ne, wani yanki ne na ilimin.
Wato kenan duk wanda zai soki harkar noma akwai gidadanci da kuma rashin sanin ilimin kai tsaye a tare da shi.
Yawwa, akwai wauta da taya shanu ciri. Ma'ana idan ka ce taya shanu ciri, wane ya tafi nima bara an bi shi. Ina zai tafi ban sani ba, kawai nima na ga an yi ne shi yasa na yi.
Bin yarima a sha kiɗa.
Abu yarima a sha kiɗa. Saboda haka shin yanzu idan masu gonan ake musu dariya suka fusata suka daina noman, ko kuma da suka yi noman sai suka taskance a cikin gida suka ki kawowa birni, anya ɗan birni ba zai je shi ma ya yi noma ba? Zai manta da jeans ɗin da yake sakawa, zai manta da wata riga da kyale-kyale da kuɗin da yake kashewa kansa ya ƙona gashi ya yi wata shiriri, duk zai manta da su ya faɗa gona ya je ya noma nasa shi ma.
Wato dai yana rawa ne da bazar waɗancan mutane da yake rainawa.
Da bazar su yake taka rawa.
To shi ɗan birni idan misali yanzu yana tare da mu kai tsaye yana kallon mu, ta yaya zai iya shiga harkar noma idan misali ya ji irin wannan bayanai naka kuma ya ji cewa shi ɗin ma yana da wani wato rawa da zai iya takawa a harkar noma? Shin yana da dama?
Bari in buga maka wani misali, saboda ni komai bana kwaina sai da zakara, don saboda kada mutum ya ce, kada ɗan birni ya ce da shi nake, ko kuma ɗan siyasa, ko kuma wani babba ya ji ana magana. A'a, magana ce yadda take, saƙo ne ake isarwa. Ba mamaki ni ma ina ciki. Misali, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana duk lokacin da aka buƙaci gyara na saɓon da aka yi masa, na abin da ya fi ƙyamata a cikin manya-manyan laifuffuka na kaba'ira shine shirka. Annabi Nuhu da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Nuh da harshen manzon sa ke cewa faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum shunu jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mahallin shahid. Ce idan ka ce ku nemi gafarar Ubangijinku, shi mai gafara ne. Idan Allah ya karɓi tubanku ya yafe muku, me zai faru? Sai ya saukar muku da ruwa daga sama, su dinga kwaranyo. Daga nan sai ya ninninka muku, ya ƙara muku ninkin baninki na arziki. Daga cikin arzikin akwai noma, tsirrai za su yawaita da 'ya'ya da dukiya, duk ta dalilin tsirrai. Ashe idan ka ce kai ba za ka yi noma ba, ko ka soki mai noma ko wani abu mai kama da hakan, kamar kana daɓawa cikin ka wuƙa ne. Saboda haka hanyar gyara ita guda ɗaya ce. Wannan misalin shine da ni da kai da kowa, idan muna jin mu 'yan birni ne, mu yi amfani da birnanci mu, ai ilimi ne, sai mu cire kuɗin mu mu sa a cikin harkar noma, tunda ba lallai sai mun duka mu yi ba, za mu iya sawa a yi.
Daga wannan cire kuɗi a sau a harkar noma za mu dakata, domin lokaci yana ɗaga mana hannu. Kai tsaye a cikin sakan 2 zuwa 3, saƙo na ƙarshe ga masu kallo a dunkule.
Saƙon da muke da shi ga masu kallo, irin waɗannan bayanai da ake isarwa ga al'umma, kada wani ya ji cewa da shi ake. A'a, saƙo ne ake isarwa ga al'umma domin a gudu tare a tsira tare. Daga lokacin da ka ji saƙon, ka ɗauka eh, abin ba da kai ake ba, saƙo ne.
Masha Allah.
Duk wanda kuma ya ji cewa ai da shi ake, to watakila bai rasa rasa ba da ɗaya daga cikin abin da ake magana.
Wato sai ya bibiyi kansa.
Sai ya gyara.
Masha Allah. To muna godiya sosai.
Allah ya sa mu gyara gabaki ɗaya.
A Damagun, ai sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dai zan yi magana na ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wasallam dama idan zai yi addressing mutane yana cewa ma bala aqwamun yaf'aluna kaza wa kaza. To kamar yadda shugaba ya faɗa dai, mu ma kamar yadda muke faɗa ɗin, ma bala aqwamun yaf'aluna kaza wa kaza.
To, masha Allah.
So wannan shine insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya sosai. Jama'a masu kallon mu, kun ji dai yadda shirin namu ya kwararo. Bakin namu har yanzu dai da magana a bakin su, amma babu yadda muka iya, haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. Shirin namu dai ya tattauna ne akan wato ainihin noma a matsayin wani jigo na bunƙasa tattalin arziki a tarayyar Najeriya, a inda muka ji wato ainihin bayanai daban-daban daga bakin waɗannan manya-manyan baƙi. Mun tattauna ne da wato ainihin babban jagora na wannan tasha tamu ta New Africa TV Hausa, wato Malam Umar Isa Alfaruk daga jihar Zamfaran tarayyar Najeriya. Sai kuma bakon namu na biyu, wato Malam Ibrahim Hassan Damagun daga jihar Yobe, shi ma dai a tarayyar ta Najeriya. A madadin ɗaukacin abokanan aiki, musamman waɗanda suka tsaya tsaye kai da fata domin ganin wannan shiri ya zo muku ba tare da wata tangarɗa ba, masu ɗaukar hoto, haɗa hoto, sarrafa sauti, da ma wanda suka haɗa mu da tauraron ɗan adam, muke musu godiya tare da fatan alkhairi. Ku tare mu a ranar wato ainihin Lahadi domin jin shiri na musamman wanda zai tattauna akan matsalolin wato ainihin sace mutane, faɗace-faɗacen daba, faɗace-faɗacen ƙabilanci ko addini ko ɓangaranci. Ku biyo mu domin jin yadda za ta ƙarke a wannan rana. A madadin jagoran shirin, Malam Umar Isa Alfaruk, sai kuma ni da na jagoranci gabatarwa, nake muku fatan alkhairi tare da addu'ar Allah ya sake sada mu da alkhairinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ranar Lahadi.